Waton shi ƙaho na zamani da na gargajiya akwai bambanci mai yawa. Kowanne yana da amfanin sa, kuma kowanne yana magani, kawai bambancin yanayin yadda ake yi. Shi wannan ka ga ana yin shi ne a tsaftace, sannan ka ga wannan kwalabe ne wanda in aka tsaga ana ganin ma jinin yadda yake fitowa, da kuma yanayin yadda ake yin wannan ya sha bamban da yadda ake yin wancan. Sannan wannan in aka wa mutum da kwalban nan ba za a ƙara ma wani ba. Ka ga shi wancan ƙaho guda ɗaya ne ake ta yi wa mutane daban-daban, kuma da ganin yanayin zamani ya canza, cututtuka sun yi yawa, so ba a son ta'ammali da jini na mutane da yawa. Shiyasa ka ga shi wannan ya zo za ka gan shi a tsaftace, kuma kowane ciwo da inda ake yin ƙahon. Ka ga shi wancan an samo ƙarin ilimi sosai na gano matsaloli da yawa ga inda ake yin ƙahon. Ba wai kawai za a samu mutum ne kawai ai ta sa mai ƙaho ba, a'a, ciwo kaza ke damun shi, to ga inda ake yin ƙaho na ciwo kaza, ga point kaza, ga point kaza, na ciwon kai da inda ake yin sa, na hawan jini da inda ake yin sa, na asma da inda ake yin sa, na rashin haihuwa da inda ake yin sa, na ciwon sanyin ƙashi shima da point ɗin da ake yin sa. To ka ji bambanci tsakanin na gargajiya da kuma na zamani.